بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato akwai wannan majalisa, shine Supreme Council for Sharia in Nigeria. Ga abin da wannan majalisa take kira da shi, abubuwa ne guda uku. Abu na farko, jan hankalin gwamnati kan cushe da aka yi wa dokar haraji ta ƙasa. Lallai gwamnati ta yi gaggawar janye fara aiki da wannan doka a wata mai zuwa wannan da muke shiga na shekarar da ke gaba, kamar yadda ta ƙudurta. Jama'an Najeriya ba su yarda da yarjejeniyar musanyar wato alƙaluman a 'yan ƙasa kan haraji da ƙasar Faransa ba, cewa wannan yarjejeniyar ya zama ƙasar Faransa ce ke jagoranta. Lallai gwamnati ta yi gaggawar janye wannan doka don kare 'yancin 'yan Najeriya. Na biyu kuma, an yi ta ƙorafe-ƙorafe ga gwamnatin tarayya kan dakatar da sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC chairman ke. Amma har yanzu an yi shiru kuma an yi watsi da wannan wato ƙudiri na jama'ar musulmi don wasu dalilai masu ƙarfi. Daga ciki wato akwai abin da ya nau'i ne na cin amana, domin ya yi yunƙurin kai ƙarar musulmin wannan ƙasa ta hanyar ƙarya cewa suna yi ma Kiristoci kisan kiyashi, wanda wannan zai iya kawo fitina a cikin ƙasa, fitina mai girma. Irin wannan bai cancanci ya riƙe mukami na ƙasa baki ɗaya ba, saboda ƙagen da ya yi na kisan Kiristoci a Najeriya ya sa musulmi ba mu da natsuwa cewar zai yi mana adalci a zaɓukan da ke zuwa ko ba zai yi ba. Muna kira ga gwamnati da ta yi gaggawar sauke shi don samun natsuwa ga sauran mutanen ƙasa. Sai kuma na uku, jama'a da Allah saurara. Na uku kuma, dangane da rashin tsaro da ya addabi wannan yanki namu, ko jiya Laraba sai da aka wato dasa bam a wani masallaci a Maiduguri, inda aka rasa ɗimbin rayuka. Wannan dalili ya sa majalisa ke marawa kiran da mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi na ci gaba da addu'o'i, wato addu'o'i na kunuti, domin fatar Allah ya kawo mana sauƙin waɗannan masifu, ya kuma karya duk mai hannu wajen cutar da al'umma. Wannan kira ne da Sarkin Musulmi ya yi cewa masallatan hamsu salawat da kuma masallatan Juma'a da su tashi haikan wajen yin kunuti domin Allah ya mana maganin wannan fitintunu wanda suke faruwa, don kuma Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin masu tada fitinun. Allah ya mana maganin ta ɓangare biyu: su fitintunin Allah ya hana su ci gaba da faruwa, masu kuma aikata wannan masifa Allah ya daƙile su ta hanyar da shi ne kaɗai ke iyawa, wani shi bai iyawa. Bayan nan kuma sai kira da muke yi da jama'a a samu wurin zama da Allah, wanda suka tsaya su yi haƙuri su zauna. Jama'ar da suke a tsaye su yi haƙuri su samu wurin zama domin tabbatar da wato ɗaurin aure da muke su a yanzu.